Ka bar Kirista ya kiristancin shi, ko kuma ka kira shi da Qur'ani, saboda shine littafin Allah.
Gaskiya ne.
Domin kana canza shi daga wannan kiristancin, in ka kai shi Bukhari da Muslim, kawai canjin ownership ne, kujera ka canza masa, amma mota ɗaya ce. In tabbatar maka.
Mota ɗaya ce.
Mota ɗaya ce kawai, kujera ce aka ce da wannan kujera ka koma wannan.
Gaskiya ne.
Kamar mutum ne kawai ya baka ₦1,000, sai ka bashi 'yan 500 500 guda biyu. Wace karuwa aka samu ciki?
Ana nan dai.
Ya wuce ₦1,000? Saboda haka ko dai kamar Kirista ya Kirista.
To wannan wani sashe ne na karatun Masussuka. Idan kuka lura, a kwanan nan an ɗan samu wani abin da ake cewa tsaiko. An samu tsaiko tsakanin Sheikh Malam Adam Ashaka. Malam Adam Ashaka, wannan matashin sojan nan da yake ƙoƙarin wayar da kan Kiristoci su fahimci addinin Musulunci, wanda tsawon shekaru suna yi, da irin su Malam Hussein Mabera da irin su Malam Suleiman Abdulkarim da sauransu. So babban burin dama 'yan ƙalakato, kamar yadda za mu faɗa muku, dama mun faɗa muku cewa missionaries ne, kuma ba yau Yahuda ke ɗaukar nauyin mutane su yi karatun Kur'ani su zo da sunan musulmi ne su ba su yaƙi musulmai. In ka karanta tarihi, wannan ba bakon abu ba ne. Saka kamar yadda na faɗa, wasu suke ganin kamar ƙarya ne ko adawa ce ko kuma maganar da nake yi ina yin ta ne saboda ƙiyayya. To wannan zai iya ƙara tabbatar da maka da cewa Masussuka Musailamatul Kazzab yana aiki ne ƙarƙashin missionaries. Kuma Pastor Yusuf ya isa ya zama shaida. Pastor Yusuf wanda ya zama Kirista, cikin ma Kiristocin ma ya zama pastor, wanda a da ya ce shi ɗan Tatsine ne, daga baya ya bar Tatsine ya koma Kiristanci. Wanda bidiyoyin shi kuma Masussuka za ku ga haka ma suke da Masussuka, har ma ina tunanin kamar ɗan uwansa ne na jini. Wanda za ku ga bidiyoyin Masussuka akan abin da ya shafi ahlul kitabi, Kiristoci, za ku ga yana ƙara jinjarin nasu ne game da su ci gaba da yin kiristancinsu, sannan kuma suna supporting ɗin da'awansa, yana supporting nasu. Kuma za ku ga duk inda aka taɓa Masussuka, an kabi comment, waɗanda suke kare shi Kiristoci ne. Kenan ya ɗaukan musu ragama wajen na farko ya hana su shiga musulunci, na biyu sannan kuma ya ba su liket ɗin da za su yaƙi musulunci. Malam Adam Ashaka, ɗazu ina masallaci na Kubuwa cikin gari, na kira shi a waya sadda na ga ya sake wani bidiyo kan cewa ya janye maganganu, akwai abokansa 'yan ƙalaƙata da suka ba shi shawara, saboda shi Malam Adam Ashaka ya fito da wani bidiyo da yake bayyana cewa yanzu fastoci idan ka je musu kana musu wa'azi, Kiristoci in kana musu wa'azi, ya ce hatta a coci ana kunna karatun Masussuka saboda ya zama hujja wa musulmi. Ya ce galibi karatukan Masussuka da suke turo mishi a matsayin hujja don su nuna mishi cewa bai da hujjan da zai sa su shigo musulunci, karatukan Masussuka da shi suke buga suke kafa mishi hujja. Ina fata kuna fahimta na. To wa'innan jawaban da ya tada a hankalin Malam Adam Ashaka, sai ya fito yake jawabi, sai aka samu wasu 'yan ƙalaƙato sai suka yi masa martani, sai kuma wasu da ba za su iya masa martani ba tunda yana da alaƙa da su, wasu abokansa ne, ya ce tuntuni harkokin rayuwa haɗa su, sai suka kira shi suke ba shi shawara wai ya focusin kan da'awa, ya daina wai taɓa aƙidu idan yana so da'awansa ta tafi lafiya. Saboda haka ya yi koyi da su Malam Hussein Mabera, ya ci gaba da da'awa, amma in yana taɓa aƙidu wannan zai ba da daman Kiristoci hankalinsu ya rabu wajen fahimtar addini. Sai suka yaudare shi da wannan. Shi kuma sai ya ce ya yi accepting. Sai na kira shi na ce a'a, ai asali waɗanda ya kamata ku fara wa magana wanda yake raba kan musulmi shine Masussuka, dan shine mutum na farko da ya fara ba wa su a zaman zaman wanda ya mutu liket na hadisin cewa wai Kirista ya rubuta Qur'ani, wanda muka fito muka bada amsa, wanda Masussuka bai biyo kan abin ba har ya gama wa'azin shi, bai biyo ta kan abin ba.